Assalamu alaikum, barkanmu da dare. Issue na ruwan sama ne, to ga dan samu mun yi late. Zahraddeen, already har na tura ma invite, in bai zo ba ka tura request da Allah, sai a accept mu fara abin da shi. Yawa, so alhamdulillah, yanzu speaker yana hannunka, Zahraddeen. So barkanmu da sake haɗuwa a wannan space da muke gabatarwa duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare, Arewa Forex Traders Roundup a episode 13, wanda yake yau insha Allahu akwai topic da za a tattauna a kai masu ɗan dama, sannan kuma akwai babban bakonmu wanda za mu ji bayani daga bakin shi shima, sannan da kuma littafin shi da zai wallafa, za a yi launching ɗin shi a yau ɗin nan kenan in Allah ya nufa. So a bakonmu, mic yana hannunka, Zahraddeen, so you can take over. So sai ka yi unmute mic naka tukuna. Zahraddeen. Zahraddeen, in kana magana ba za mu sai ka ai yanzu.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam.
Yawa, ana ji na yanzu?
Eh, muna jin ka.
Yawa, masha Allah. Ina neman afuwar late na ɗan yi late. San yau garin alhamdulillah mun samu ruwa.
Eh, wallahi.
So kuma ruwan sai ya tsare ni a hanya.
So alhamdulillah.
Masha Allah. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah. Outline ɗin komai da za mu tattauna yanzu ga shi a gabana. Za mu fara cikin ikon Allah. Yawa, ana ji na ko?
Eh, muna jin ka.
Yawa, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah once again. Abubuwan da za mu tattauna dai in brief, a taƙaice, ba su guda 20 da 'yan kai ne gaba ɗaya. So za mu yi kamar yadda shi host ya yi requesting ɗazu kenan, ke gaya min cewar event ɗin baya wuce awa ɗaya. So za mu yi ƙoƙarin taƙaita lokacin, insha Allah mu yi komai cikin lokaci ba tare da abin ya gundiri mutane ba. So da farko akwai brief self introduction, shine ɗan gabatar da kai haka. So da farko dai sunana Zaharaddin Nuruddin, wanda aka fi sani da Sazeto ko a ce Zeto Forex, wanda muke state, me ake cewa, stage name ɗina kenan na trading kenan. Wasu suna kira na da Zeto FX haka. So amma real name ɗina dai Zaharaddin Nuruddin. And then ni haifaffen jihar Kano ne, a nan aka haife ni, a nan na tashi, karatu daga ɓangaren addini har na boko gaba ɗaya. Har yanzu kuma dai a nan ake ta fafatawa. So shine dai a taƙaice. Sai abu na gaba, yau akwai godiya ga su organizers ɗin wannan program ɗin, tun daga kan irin su Nazi FX, wanda shi ya ma yi recommending ɗin space ɗin. Ya ce akwai wani space na friend ɗinsa, Muhammad Speedo, wanda ake yi. It is a very biggest space wanda ake tattaunawa tsakanin traders haka, abubuwan da ya shafi traders da sauransu. So shi ya min recommending ɗin space ɗin, suka tattauna da shi Speedo ɗin, har zuwa dai yanzu ga shi mun shigo, Allah ya nufa mun shigo. So godiya ga su gaba ɗaya, daga kan shi wanda ya recommending, daga su host da kuma co-host, da kowa da kowa, har da ma waɗanda suke sauraro na a daidai wannan lokaci. And then abu na gaba shine, da fatan dai ana tare da ni. Hello?
Eh, muna jin ka.
Yawwa. Sai abu na gaba, the book introduction, shi gabatar da littafin kenan, shine abu na gaba da za mu tattauna. Da fatan ana recording, don akwai wanda maybe ba za su samu damar
Akwai recording already, Twitter yana recording.
Yawwa. A ɗan yi haƙuri wani, a ɗan yi haƙuri, maybe maganar ta ba ta yin sauri, yanayin kasan Hausar sai a hankali. So shine akwai kuma ina ɗan duba notepad ɗina. The book introduction, gabatar da shi littafin. So shi littafin dai a taƙaice littafi ne wanda yake za mu iya kiran shi da comprehensive book ne gaskiya. Duk wani stage da kake a matsayinka na trader, so insha Allah in dai ka karanta littafin, at least za ka ƙaru da wani abu wanda maybe baka san shi ba before ka karanta littafin. Saboda littafi ne wanda ya ƙunshi psychology da kuma more especially an mun tattauna sosai akan abin da ya shafi psychology. Saboda shi strategy ba bai da, yana da muhimmanci, amma dai psychology ya fi strategy ƙarfi sosai. Kamar yadda Mark Douglas yake faɗa a littafinsa na Trading in the Zone, yake cewa ba wai zai yi bayani ba ne a cikin littafinsa akan strategy, zai bayani ne akan psychology, saboda ya fi shi kan shi strategy ɗin muhimmanci da sauransu. So shine littafin dai comprehensive book ne gaskiya. Sannan mainly it is designed for waɗanda suke kama a ce newbies, ko a ce sababbi waɗanda suke shigowa cikin space ɗin forex trading. Za ka ga za mu zo shi a gaba, amma bari in tsallaka yanzu. Maganar important of awareness, amfanin awareness, wayar da kan mutane. Za ka ga mostly mutanenmu they are very talented, but rashin wayar da kansu, ba ma su san ya abin yake ba, irin matakan da za su bi daga kan su nemi ma wanda zai koya musu hanyoyin da za su bi da sauransu. So wannan lack of awareness din yana cutar mutanenmu sosai. Kamar akwai abin da wannan yake faɗa a littafinsa, Mark Douglas, yake cewa usually more than 90% of traders, more than 90% of profitable traders gone through a very huge pain, both emotionally and financially. Gaba ɗaya duk wani wanda yake profitable forex trader ya yi going through ɗin wani pain wanda yake both emotionally da kuma financially. Ya ce sai kaɗan daga cikin waɗanda suke misali waɗanda suka samu guidance, waɗanda suka samu very good guidance, su ne suke samu su samu sauƙin samun wannan pain ɗin da duk wani trader yake going through. So kaga wannan awareness ɗin shi yake magana. So kaga awareness da guidance is very important. So shi yasa dalili na farko kenan wanda ya sama ɗaya daga cikin manyan dalilai na rubuta wannan littafi. Mutum inda ya karanta, insha Allah, ko bai san me trading ba kwata-kwata, so insha Allah zai ɗau haske. Sannan ma idan ma trader ne kai already, ka karanta littafin, za ka ƙaru da wani abun definitely insha Allah. And then me littafin ya ƙunsa? Littafin ya ƙunsa abu ne guda biyu: akwai psychology, akwai kuma strategy. Yes, psych dama the name of the book ma is Psych and Edge. So da ka ji sunan littafin ma, in dai kai trader ne, za ka san ina littafin ya dosa. Psych short form ne na psychology. Shi kuma edge dama wannan ka san strategy ne. Mutum in yana koyan trading, ya yi learning strategy, ya yi mastering ɗin wani setup da yake forming a market, so shi ake kira da edge. So littafin ya yi magana ne akan wannan abubuwan guda biyu, psychology da kuma strategy. So amma ya fi ba da ƙarfi sosai a ɓangaren psychology littafin. Sai abu na gaba, psychology in line with trading plan. Psychology yana tafiya ne ɗan juma da ɗan jumai da shi da trading plan. Trading plan ɗinka yana based on your psychology. Misali, trader shi a tunaninsa, misali, Ko yaushe in aka buɗe market, misali Monday to Friday, zai sa ran shi zai yi trading Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, gaba ɗaya ranakun zai sa wa kansa sai ya yi trading. So akwai kuma wannan misali Mr. B, shi kuma wanda shi tsarinsa a trading plan ɗinsa kawai ya ware iya ranaku uku wanda suke most volatile time, wanda suke most volatile days, most high probability days wanda ake trading. Misali shine ake magana Talata, Laraba, Alhamis, su ne most high probability days wanda ake trading. So shi wannan wanda yake da experience, yake da very good psychology, ya sa wa trading plan ɗinsa misali zan riƙa trading ɗin Talata, Laraba da Alhamis kawai, sauran ranakun zan je in riƙa yin wasu abubuwan daban. Za mu zo shi a gaba, misali inda ake cewa never rely on trading alone. So kaga kenan dama already mutum akwai ma wasu abubuwan da yake yi, so ba lalle ba ne ba dole sai mutum kullum ya yi trading. In dai ko mutum ya ce kullum dole sai ya yi trading, to ƙarshe da wanau kawai zai je gaskiya. So shine dai a taƙaice, in brief, trading plan in line with psychology. Dole sai mutum yana da very good psychology zai san ya ma zai iya tsara trading plan ɗinsa. Irin misali trader farkon shigowar shi market, za ka ga watchlist ɗinsa irin kamar misali 20, 15, irin 30. So amma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe mutum yana improving, zai gaba ɗaya duk yayi distraction, duk yayi eradicating wannan distractions ɗin. Maybe ka ga watchlist ɗin shi yanzu 2 to 3 pairs, wani ma one pair gaba ɗaya mutum yake trading. Wani kuma za ka ga more especially waɗanda suke trading indices, za ka ga kawai New York suke trading. Ba za ka wani takura kanka ba, ka tashi da irin misali ka takura kanka kai baka yi wani abun ba daban, kai kuma baka yi trading ɗin ba, ko ma market ɗin bata baka yadda kake so ba. Ka takura kanka kai trading ɗin misali London, ka yi trading ɗin New York. In farkon trader ne ma, farkon shigowar shi market, har Asia yake trading. So sai yau da gobe dai mutum yana, the more you mature, the more distraction, ko a ce the more abubuwan da baka buƙata za ka riƙa eradicating ɗinsu. So sai shop shop a taƙaice, fear of losing money in a trade, tsoron losing money a trading. Akwai maganar da muka yi ta FOMO a cikin littafin. FOMO, mutum ya saurin shiga market ba saboda yana tsoron kar farashi ya tafi ba tare da shi ba. So akwai ɗan uwansa shi kuma fear of losing money. Mutum yana cikin market ɗin, ya yi following ɗin rules ɗinsa da komai, amma mutum yana cikin market ɗin saboda misali yana targeting 30 pips ne, so an yi 10 pips, saboda yana tsoron kar yayi losing wannan profit ɗin 10 pips ɗin da ya samu, kawai sai ya fita daga market ɗin. Ba zai jira maybe ta kai mai 50% bai break even, ya bar sauran yana floating, ko kuma ya bar, ko kuma ya ma riƙe trading ɗin ya je har ƙarshen TP. So wannan dai shine a taƙaice fear of losing money, wanda wannan ya kira shi da, a ba fear of losing money ba ne, okay, greediness ne wancan. So akwai kuma abu na gaba, greediness, shine haɗama. Shi kuma misali ka yi trading, ka yi reaching ɗin target ɗinka ma na ranar, amma still baka fita daga market ba, kana daɗa looking for another opportunity to enter a trade. So wannan shi ake kira da greediness. Shi kuma mun yi magana shi ma a cikin littafin ɓangaren psychology, wanda wannan ya kira shi da Morgan Housel a littafinsa na Psychology of Money, ya kira shi ne da never enough. Yes, mutum yana da kuɗi misali, ko ya yi misali, ni na relating ɗin shi da trading, labarin da ya bayar. So kawai misali ka yi trading, kana da kuɗinka, ka samu profit ɗinka, maybe ma ka yi reaching daily target ɗinka, amma still kana willing to get another profit wanda ma yana out of plan ɗinka ne na ranar. So shine never enough kenan. Sai greediness a trading, shi kuma Morgan Housel ya kira shi da never enough a Psychology of Money. Sai abu na gaba shop shop, some challenges that Arewa traders faces, ƙalubale da traders ɗin Arewa suke fuskanta. Na farko akwai lack of awareness, rashin wayar da kai. Mutum ba ma a wayar da kanshi ba ya san menene trading ɗin. Wani kawai shi a yadda ya ɗauka Tunda ya ji ana cewa trading online ake yi, kawai shirme ne, ɓata lokaci ne, shashanci ne, shiririta ce. So lack of awareness. Wani kuma yana son yin, wani yaron yana son yin koyan amma bai san ya zai iya koya ba. Lack of awareness shi ma. So amma idan da awareness, irin waɗannan littattafan da ake yi da sauransu, kamar yadda Speedo mun yi hirar shi kwanaki yake cewa ya ga littafin da aka yi gaskiya ya yi kyau, kaza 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 kaza. Da ƙarshe yake cewa wannan abu ne mai, yake cewa project ne mai kyau, an yi aiki gaskiya, saboda at least wannan shine littafi na farko da aka fara yi na Hausa na forex trading, wanda akwai wani wasu littattafan ma da aka yi launching ɗinsu a kudu. Ya ce wajen last 2 weeks ne lokacin da muka yi magana da sauransu. So yana nuna dai cewa irin wannan ci gaba ne ga Arewa, irin waɗannan rubuce-rubucen. Arewa tana buƙatar rubuce-rubuce sosai, more especially ɓangaren abin da ya shafi finance da kuma technology ma gaba ɗaya. So wannan rubutun zai inspire ɗin insha Allah duka wani wanda yake da buri na ya taimaka wa community na Arewa. Mutum duk wani experience da duk wani skill da yake da shi, based on experience ɗin da yake da shi a skill ɗin, ya samu time at least ya rubuta littafi a kai, ya raba wa mutane su yi amfani da shi. At least za ka yi taimaka wa mutane wajen kai guiding ɗinsu su san inda za su dosa a ɓangaren abin da ka koyar. So shine at least amfanin rubutu kenan. Sai abu na gaba, lack of afro yani, sorry, lack of right knowledge, ko a ce appropriate knowledge, rashin ilimin da ya dace. Kamar yadda Mark Douglas yake faɗa a littafinsa na Trading in the Zone, yake cewa ƙarancin guidance wanda ya kamata mutum ya samu a matsayin shi na trader lokacin da ya fara trading yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ke sa traders suke failing, ba sa zama successful a trading. So shine mu ma a nan Arewa wannan babban matsala ce, kuma ya zama babban matsala a baya, amma a yanzu alhamdulillah ana samun sauƙi. Kamar misali Musa, sanda muka ɗan fara koyon trading, zaka ga shi kanshi ma waɗanda za su koya ma ɗin babu su, za a ce ma gaskiya in general, saboda a lokacin wanda ma zai koya ma ɗin yawanci ba professional way of trading ɗin ba ne, kawai dai irin su traditional way of trading ɗin nan ne dai da aka taso da shi, support and resistance, su wani ranging, trending, waye waye, irin ka gane. So shine, amma a yau da gobe, yau da gobe, yan shekarun nan na baya, alhamdulillah ilimi yana ƙara faɗaɗa, ana ƙara samun abun yana ƙara bunƙasa. At least idan ka tashi koyon trading yanzu a Arewa, insha Allah akwai a lot of mentors wanda za su yi mentoring ɗin mutum, kuma professional mentors, wanda a baya za ka ga hakan yana ƙaranci sosai gaskiya. Kuma very good knowledge, ba kamar knowledge ɗin da yake a baya ba. Kamar misali wai ana cewa wai strategy ba tafi strategy ba. Yes, strategy ba tafi strategy ba, amma duka mu mun san akwai basic, akwai kuma advanced gaskiya. Misali, babu yadda za a yi mutum ya haɗa wanda yake trading ɗin misali support and resistance da kuma wanda yake trading ɗin misali su pure ICT da sauransu. Mun san da haka, mun san cewa dai strategy ba ta fi strategy ba, amma dai gaskiya, a zahirin gaskiya, strategy ta fi strategy, saboda wannan strategy ne wanda yake advanced. Za a yi ma bayani akan price and timing, za a yi ma bayani akan information dai, a lot of information, wanda ka san dama shi trading gaba ɗaya information ne yake driving ɗinsa. The more information ɗin da ka samu, the more information ɗin da ka samu a trading, the more za ka samu sauƙin yin trading. Amma idan mutum ya ce wai da strategy zai riƙa amfani, so sai ka ga mutum yana ta battling around the bush. So sai a shaf shaf a taƙaice, abu na gaba, lack of support, ƙarancin support. Shi ma abu ne wanda yake biggest issue ne, wanda biggest problem ne wanda yake facing din Arewa traders, Lack of support, rashin goyon baya za mu ce da Hausa, lack of support ne. To misali ka taso tun a family za ka fara samun matsala daga irin ana ganin ma ɓata lokaci kake da sauransu da sauransu. So wannan duk lack of support ne, rashin kamar a ce goyon baya da Hausa, rashin goyon baya. Akwai wani interview da nake gani na wani guy kwanaki, yake maganar software engineer ne ya dawo forex trader. So ake interview da shi, yake cewa lokacin da zai fara software engineering, babarsa ce ta sai masa kwamfutar da ya fara amfani da ita a duniya. Kuma abin da zai inspire ɗinka, abin da ya ce shine kuɗin da ta sai mai laptop ɗin, rantar shi ta yi, ba wai ma main kuɗin ta ba ne ta ɗauka ta sai, no, rantar shi ta yi, rantar kuɗin ta ta sai mai. Saboda me? Saboda tana ganin maybe akwai wani talent da yaron nata yake da shi, so bari sai supporting ɗinsa. So yawanci gaskiya muna samun ƙarancin irin wannan a arewa, lack of support. Ba ma za a fahimce ka ba bare a yi supporting ɗinka. So amma dai yau da gobe abun yana daɗa samun, ana daɗa samun sauƙi. Kuma mu misali irin mu muna tasowa, kaga generation na gaba insha Allah abin zai sauƙi sosai tunda wayewar tana ƙaruwa. So sai abu na gaba, kallon da jama'a ke wa forex trader. So akwai kallon da jama'a suke wa forex trader daban-daban, wanda na ɗauke shi a matsayin na kasa shi gida uku ne. Akwai waɗanda ba su san menene trading ba kwata-kwata, ba su san menene trading ba, kawai dai sun ga yaro ko kuma sun ga mutum yana focusing akan chart haka, yana ta karance-karance da sauransu. So wannan su ne mutane wanda suke ɗaukar trader a matsayin mahaukaci, ko a ce misali mai ɓata lokaci, kar har kalmar ta yi tsauri maybe sosai. So mai ɓata lokaci ko a ce mahaukaci misali, wanda suke ɗaukar trader kawai ɓata lokacinsa yake da shashanci, ba wani abu ne mai muhimmanci yake yi ba gaba ɗaya. So sai kashi na gaba, wanda suke ɗaukar trader a matsayin Bill Gates, mai kuɗi kenan misali. Su kuma wannan wanda suka san trading ne kaɗan, ba wai suka san shi ba, suka san wani information game da trading. Sun ji ana cewa trading harka ce da ake samun kuɗi, ana samun kuɗi, waye waye, ai duk wani forex trader kuɗi gare shi, waye waye waye. So wannan gaba ɗaya kallon Bill Gates suke wa trader. Wani ma in ya ganka, wani ma in ya gano, akwai wani wanda yake faɗa min kwanaki a kasuwa, yake cewa ai na ga wane yana sai da abu kaza, dama ba forex trader ba ne. So kaga irin mindset ɗin wani mindset ɗin mutanen mu, kawai kai tunda kai forex trader ne ma ba ma za ka yi wani abu wanda yake kamar misali wanda yake less privilege ne zai yi shi ba misali. So sai a raina ni kuma ko nake ce a raina na ce, so wannan shi ɗaukar trading ɗin yake fa kamar kawai ebo gona kuɗi ce kawai shiga za a yi ebo, bai san yadda abin yake ba. Kawai na murmushi na ƙyale shi. So amma ni na san cewa a time ɗin gayan maybe uzurin da na masa, ka bibiya ma ko blowing ɗin account ɗinsa ya yi. So dan kaga ina wani hustling daban wanda yake ba a ɓangaren trading ba, ko kuma wani hustling wanda yake ma less privilege ne zai yi shi misali. Kamar misali sai da kaya haka, ba a shago ba misali, irin masu zagayawa da kayan nan da sauransu. So maybe a time ɗin ma blowing ɗin account ɗinsa ya yi. So dan ya yi wani business ɗin dan ya maybe funding ma zai sake yi da sauransu. Wani kuma maybe ma trader da giggiwarsa farkon farawa gani yake ya san komai, maybe ma kuɗin wani ne ya je ya ƙona su. So kuma mutane ka san ba haƙuri, dole ya je ya nemi kuɗin da zai biya da sauransu. So shine kallon da traders, mutane ke wa traders gaba ɗaya, waɗanda ba su san me trading ɗin yake nufi ba kenan. Amma kai da ka san me trading ɗin yake nufi, kai da kake space ɗin, so ka san me ake nufi da trading ɗin. In ma ka ga wani ya shiga wani yanayi daban, wani financial setback ya same shi, so wannan ka san it is all part of the journey. Yeah.
Kamar abin da wannan yake cewa, wani guy ɗan America, ka ji sunan shi, yawa, Michael Batnick, yake cewa "Some lessons have to be experienced to be understand. Some lessons have to be experienced to be understand." Wasu lessons ɗin akwai buƙatar a yi experiencing ɗinsu kafin a fahimce su. Misali, duk trader idan ya zo zai koyi trading, mentor ɗinsa zai guiding ɗinsa do and don't, abin da ya kamata da yi da abin da bai kamata ya yi ba. Amma emotion da sauransu, mutum dole su ebe shi ya je ya yi shirme. So shine yake magana, some lessons have to be experienced to be understand. So wannan lessons ɗin wanda shi mentor ɗinsa yake koyar da shi, da yake already mentor ɗin ya yi going through waɗannan, ya yi going through wannan experience ɗin, ya yi getting experience ɗin. So amma duk da haka wanda ya koyar ɗin zaka ga mostly sai dai ya yi repeating the same mistake. So shine abin da wannan gayan yake nufi, Michael Batnick. So misali, zaka ga abu ne mawuyaci trader ya fara trading, ya funding ɗin account ɗinsa first time bai yi blowing ba. So kaga da ya bi abubuwan da aka faɗa mai na koyar da shi da aka yi, mentoring ɗinsa da aka yi, ba zai kai shi ga haka ba. So amma da yake some lessons have to be experienced to be understood, dole ne yi wannan abu. So shine kalan da trader mutane suke wa trader kenan. Sai na gaba, shi kuma wanda suke masa kallon kamar a ce marowaci haka. Mutum ya san kana trading, ya san ana ɗan samu a trading, maybe ma ya ga samun naka a zahiri. So irin waɗannan kawai gani suke ma kowace buƙata ta zo musu kawai danno ma ita za su yi. Kuma in baka yi ba a riƙa yi ma kallon irin kamar marowaci za a ce, ko kallon dai da bai dace ba, wanda kuma ba su san wannan zaman da kake yi ba ƙaramin aiki kake yi ba kafin ka samu kuɗin. So shi ne dai a taƙaice. Sai abu na gaba shaf shaf, saboda question and answer da za su zo nan gaba. Amfanin rubutu. So shi amfanin rubutu, misali rubutun littafi, at least shine rubutu it is one of the most lastable things wanda yake a ilimi. Rubutu shine abu mafi daɗewa na ɓangaren ilimi. Idan misali voice ne ko bidiyo misali, duk za su iya guduwa, amma rubutu shine yafi komai daɗewa. Misali, mu ɗau misali da littattafanmu na musulunci irin su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Ibn Majah da sauransu. Misali, a ka ɗau Bukhari. Bukhari da rubuta shi zuwa yanzu ya fi shekara sama da 1000, ya fi shekara 1000. So kaga rubutu kenan, it is one of the most lastable. Da a ce misali recording aka yi, maybe yanzu gaba ɗaya aikin da yawa musulunci na ɓangaren hadisai babu shi. So da sauran dai misalai da za mu kawo, amma dai saboda duba da lokaci. Abu na gaba shine nasarorin rubutu. So nasarorin da suke ɗamfare da rubutu, misali rubutun littafi, gaskiya suna da yawa. Na farko, za ka haɗu da mutanen da baka taɓa tunanin za ka haɗu da su ba, za ka samu abubuwan da baka taɓa tunanin za ka samu ba, and then za ka samu kamar a ce addu'o'i ko a ce respect wanda baka taɓa tunanin za ka same shi ba. Misali, wanda yake ni it means something to me, maybe wani zai ɗauke shi kamar ba wani abu ba. Sanadiyar rubutun wannan littafin na fara samun first follower a Facebook wanda yake verified user, mutumin wanda yake amfani da verified account wanda yake da thousand of followers ya yi following ɗinka. So gaskiya ni it means something to me. So kaga wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin rubutun. And then akwai connection haka, za ka haɗu da wanda baka taɓa tunanin za ka haɗu da shi ba. Sannan irin addu'o'i, ba za ka samu addu'o'in da baka taɓa tunanin za ka samu ba irin. So shine dai a taƙaice da sauransu. Sai abu na gaba, ƙalubalen rubutu. So ƙalubalen da yake ɗamfare da rubutu gaskiya Suna da yawa, amma bari mu taɓa kaɗan daga ciki. Na farko, za ka zo ka yi rubutu, ka ɓata lokacinka, ka ɓata basirarka. In wanda ma mu misali irin wanda muke rubutu na Arewa da sauransu, wanda za ka ga in a very short time ka yi rubutu ka gama. Inda irin su Turawan nan ne, misali irin su, akwai wannan littafin na wannan marubucin Morgan Housel. Akwai wani littafinsa da ya rubuta wanda nake kusan referring to littafin kusan koyaushe, The Psychology of Money. Littafin nan sai da ya shekara 10 yana rubuta shi. Sai da ya ɗauke shi shekara 10 yana rubuta littafin. So ka gani, mutum irin wannan ya ko da mu ɗin na Arewa, za ka ga mutum ya yi spending ɗin time ɗinsa at least one month, weeks, light, sleepless night da sauransu misali. Kuma mutum experience ɗinka na shekaru ka ɗauko ka zuba a ciki da sauransu. It is a very hard work. Amma kawai ka ga wani ya ɗauki aikinka ya je yana amfani da shi ba tare da ma saninka ba ko ba tare da izininka ba misali. Wanda wannan dai ba wani sabon abu ne, amma dai it hurts a lot gaskiya, akwai yana hurting sosai. Amma dai kai tunda ba wani yi kai dama don mutane su amfana, amma dai abin da zai ɗan wannan ɗin mutum, za ka ga gaba ɗaya ko reference ba a ko reference ɗin book ɗin ko marubucin littafin mutum ba zai ba. Wanda za ka ga at least marubuta, kamar misali littafin Pantami da ya yi na kwanakin can, wanda ba sai na ambaci sunan ba. So akwai, za ka ga a ƙarshen littafin ya sa reference guraren da ya yi bincike ya ɗauko wa'innan bayanan da ya rubuta a ciki. So kaga irin haka shi ne duk wani wanda ya kamata ka bashi credit ɗinsa ka bashi, shine haƙƙin rubutu da kuma haƙƙin mallaka. So nan gaba mutum in zai yi rubutun littafi, misali kamar Speedo ya ce min akwai littafin da yake rubuta, so mutum ya ɗauki irin a shawarce mai bi matakai wanda ya kamata mutum zai yi protecting ɗin aikinsa gaskiya. Idan ma mutum ISBN zai wa littafin, ko da online ISBN ce sai ya masa, saboda dai ya zamana abin yana da copyright. Saboda ba wai misali kamar YouTube ba ne ba da mutum za ka iya tura mai strike da sauransu. So shine dai a taƙaice ƙalubalen da ke cikin rubutu. Sannan ƙalubalen da ke cikin rubutu, abu na gaba shine misali a ce typing errors haka ko spelling mistake da sauransu, wanda mostly dai ya fi faruwa ga rubutu wanda yake ba na Turanci ba. Da yake devices ɗin ba su iya Hausa ba, iya Turanci suka iya misali, da kuma manyan yarurruka. Za ka ga kana rubuta kalma ta yi autocorrect to English, ka rubuta ta da Hausa ta yi autocorrect to English, sai ka gama aikin gaba ɗaya sai ka ga wani error wanda bai kamata a ce akwai shi ba. So wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke rubutu. So sai abu na gaba, shaf shaf, 10 of sorry, 3 of 10 pieces of advice. Uku daga cikin 10 pieces of advice. Akwai na farko, as a new trader, never trade someone money. Akwai shi a cikin littafin, amma za ni ɗan yi bayanin sa. Na farko shine, a matsayin mutum na trader, na sabon trader, kada ya taɓa yin trading ɗin kuɗin wani. Kada mutum ya karɓi kuɗin wani ya ce zai trading, saboda yana ganin a lokacin ya san komai a market. Sai abu na gaba, you have a lot to sacrifice. You have a lot to sacrifice. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka yi sacrificing, ko a ce misali da Hausa ka haƙura da su. Misali wani fun na short time haka ɗan sa, ban san ya zan sa shi da Hausa ba dai. Irin dai you need to sacrifice a lot of things like time, money, wanda za ka yi sacrifice money shi ma ka yi blowing ka sake funding, shi ma sacrifice ne. Time shi ma za ka yi sacrificing time. Shi ma maganganu da za a riƙa yi ma irin farkon farawanka, kana exposing ɗinka kanka dama akan trader, wannan dama shi ma mun yi magana akan sa. So wannan duk irin abubuwa dai da za su riƙa taso ma, so duk sai ka yi sacrificing ɗin mind ɗinka, ka zama very careless about what people will say or what people say. So shine you have a lot to sacrifice dai a taƙaice. Sai abu na gaba, sharp sharp, never rely on trading alone. Kada mutum ya taɓa dogara da trading shi kaɗai. Dole mutum a matsayin shi na trader, based on wannan shawaran is based on my experience. Sai kuma na duba, ina cikin bincike, sai na gama ashe already irin wannan shawarar Warren Buffett ya ba da ita. Na yi experiencing wannan abun ne for the whole year. Na yi labari ne dai mai tsawo, ba wai full labari na zan bayar na trading ba. So amma dai a taƙaice, ina yin wasu harkoki daban, gaba ɗaya na quitting, na ajiye gaba ɗaya. Ainihin yanzu na iya trading kawai, na ɗauko kuɗi na shigo market. Aka fara tiryan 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 tiryan, kuɗi suka blowing. Gashi kuma abubuwan da kake gaba ɗaya ka bar su. So irin so shine mutum sai dai da ya ci kwakwa tukunna kafin ya daɗa dawowa normal. So amma dai komai ya zama history kawai. So shine dai. So amma kaga mutum idan bai dogara da trading ɗin shi kaɗai ba, dama already akwai wasu abubuwa da yake yi. So ko da ka yi blowing ɗin account ɗinka, with peace of mind za ka daɗa funding ba tare da wani matsala ba. So shine a taƙaice. Sai abu na gaba, trading is a lifetime job. You don't need to rush the process. Trading abu ne wanda yake lifetime job. Mutum baya buƙatar ya rushing ɗin process ɗinsa. Mutum ya kamata ya bi komai a hankali, gradually, mutum sai ya achieving ɗin goals ɗin da yake so ya achieving. So dan shine muka zo ƙarshen outline ɗinmu a taƙaice. Zan yi concluding, sai kuma question and answer. Yawa, so alhamdulillah, a taƙaice nan shine ƙarshen outline ɗinmu. Yanzu za mu shiga fagen question and answers. Amma kafin nan zan yi conclusion. Shi wannan littafi, kamar yadda na faɗa a farko, ba wai kamar yadda zan faɗa yanzu, ba wai ya yi covering ɗin komai bane ba na forex trading, no. Wannan littafin a cikin title ɗinsa ma, idan mutum ya shiga zai ga an sa "A Simple Guide to Financial Market".
Ok, kana magana ne kamar ni dai bana jin ka ta nan.
Yawwa, yanzu ana ji na? Hello?
Yawwa, so continue.
Yawwa, concluding. Littafin A Simple Guide to Financial Market shine title ɗinsa. So ba wai yayi covering ɗin komai bane ba na forex market, no. Kawai guide ne, littafin guide ne. Duk wanda ya karanta shi, more especially wanda yake koyo, so zai yi guiding ɗinsa step by step, ya san abu kaza meye shi, meye abu kaza, meye abu kaza. Daga baya shi kuma mutum da kansa sai ya ci gaba da bincike, ko mutum ya samu mentor, ko kuma mutum ya yi self learning kamar yadda mu da a baya muka yi. An yi mentoring ɗinmu, muka kuma yi self learning. Karatun da muka yi na ɓangaren boko da shi Allah ya taimaka kana fahimtar me Turawa suke cewa. Duk karatun da za a yi in dai da Turanci ne, insha Allah ba zai gagare ka ba. Ko littafi za ka karanta, ko bidiyo za ka gani, ko voice note ko voice za ka ji. So shine sai mutum yana bincike a matsayin shi na trader sosai. And then so shine dai a taƙaice. Mu je question and answers saboda lokaci. Hello. Yawa, idan host yana ji na, za mu je ga question and answers daga masu bibiyan mu da kuma host da co-host gaba ɗaya. Duk wanda yake da tambaya sai ya yi.
To host ko baya kusa? Na ga speaker ɗinsa a kashe. So bari in ɗora bayani kafin maybe ya dawo. Idan ana ji na, ɗan yi reacting da like mu gani. Wani ya reacting da emoji. Yauwa, so na ga reacting, ana ji na kenan. So tunda ana ji na, host, yanzu lokaci ne na question and answers. Idan kuma na ɗora bayani na gaba to. So akwai bayani na gaba, shine yadda mutum ya kamata ya riƙa tsara trading ɗinsa. So yadda mutum ya kamata ya riƙa tsara trading ɗinsa shine, da farko dai, kamar yadda na yi bayani a cikin littafin cewa shi kanshi trading plan, you can only develop trading plan through experience. Shi kanshi trading plan baya yiwuwa mutum ya building ɗinsa sai through experience. So wannan time ɗin da ake magana you need to you are da ake magana you have a lot to sacrifice. So time sacrificing ɗin time dole ne a forex trading. Dole through sacrificing ɗin time ne za ka yi discovery ɗin edge ɗinka. Kuma through time sacrifice ne za ka yi building ɗin trading plan. Saboda idan baka active a market, ba za ka samu experience ba. Za ka ga yawanci traders ɗinmu na arewa gaskiya yawanci trading ɗin a baki ne. Za ka ga mutum yana claiming ɗin shi trader ne, shi trader ne, amma gaba ɗaya sai ka ga ba wani baya wani ɗaukar trading ɗin da muhimmanci. Mutum ya shekara 5, shekara sama da 5, kaga ba wani, sai a hankali dai za a ce. Inda za ma ku zauna ku tattauna da shi, maybe kai da ya ma fi ka daɗewa a market ɗin, sai ka ji gaba ɗaya wannan ai ba ma wani abu da ya sani misali. So gaskiya sai mutane ana ɗaukar abun da muhimmanci sosai zan ce, ko kuma ana focusing sosai dai sama da yadda ake yi yanzu gaskiya. Za ka ga wani saboda maybe wani distraction ɗinsa na daban da ya spending ɗin 4 hours a chart maybe ko a New York ko a London ko ma ni mu sanda muna koyo gaba ɗaya har Asia mu watching ɗinta muke, ba wani wannan bai fi kai 3 hours bacci ba da sauransu. So daga baya mutum yana ƙara maturing a harka, yana maturing, yana maturing har ya dawo iya session ɗaya yake trading. A session ɗin ma bai fi mutum ya spending ɗin 3 hours ba a rana, ka kulle ka tashi. So amma wancan time sacrifice ɗin mutum ba zai yi passing ɗinsa ba, mutum ba zai yi skipping ɗinsa ba, dole sai ya yi going through it before ya yi developing ɗin wannan plan ɗin yanzu da yake trading. So sai dai idan mutum misali ya samu mentor, a very good mentor, a very professional mentor wanda zai mentoring ɗinsa, ya guiding ɗinsa, so zai yana samun sauƙi gaskiya. Tunda yanzu ilimin abin yana ƙara faɗaɗa ba kamar a baya ba, alhamdulillah. So shi ne. Host, za mu je ga question and answers. A ba masu sauraro dama idan mutum ya reacting.
So na ga already tun da aka kowa sun ya zo. So thank you so much, Zaradin. Oga Speedo, ka ƙara turo request. Na ga na yi accepting abin da ɗinka bai ba, ka ƙara turo request. Na tura ma co-host ma.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Bai ba. So ka sake duba ka gani.
Za mu iya zuwa ga masu sauraro idan kafin ya samu ya settling.
Eh, so ban sani ba ko zai magana ba, ina so in samu wanda zan bawa.
Ok, so wanda zai yi magana questions, sai ya reacting.
Ina so in samu wanda zan iya bawa ko ne. So ga Oga Muhammad, so network ɗin ka kai ma. Wajen shi ma a cunkushe yake ko? So network a go slow ne, sorry guys, ya kuke na.
Ok. To, co-host ɗin bai samu ya yi shigo, ok, yana cikin space ɗin.
So Idris Jibrin Sheka, ga mic nan hannun kan, kana da tambaya Regarding abin da aka yi magana yau.
Yawwa.
So za ka iya magana.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da farko ina miƙa godiya ga jagororin wannan gida duba sakamakon kawo mana wannan tattaunawa mai matuƙar muhimmanci da suka yi. Sannan ina miƙa godiya ga shi babban baƙo, wato Malam Zahraddeen Alkanawi. Muna miƙa godiya ta musamman gare ka ga irin wannan gudunmawa na rubuta wannan littafi mai matuƙar amfani ga jama'ar mu ta Arewa. Kana kafin na Masha Allah, ina ga tambayoyi wajen biyu zuwa uku dai, amma kafin na je ga tambayoyin.
Ina godiya. Ok, ina ji.
So masha Allah, tambaya da ta farko ne ma je kan tambayar ta. So akwai, ina ga a shawara ta farko ne a cikin shawarwari guda uku da ka bayar, ka yi magana akan cewa as a new trader, never trade someone's money, something like that.
Eh.
Okay, so alright.
Eh.
So for instance, like a trader wanda ya ɗan ɗau lokaci a cikin kasuwa, so kuma sai aka ɗan sami akasi haka, sai ya ɗan yi blowing ɗin account ne, in fact dai ya ɗan yi broke haka. So as a professional ko someone da wanda ya ɗauki tsawon lokaci a cikin kasuwa, kan iya ɗaukar kuɗin wani ya je ya yi trading, ko kuma a shi ma ba shi da buƙatar wannan?
Eh, idan mutum ya san wanda suke kira mutum ya san abin da yake. Idan mutum ya san abin da yake a market, zai iya trading da kuɗin wani, amma based on sharaɗi, ka gane?
Gaskiya ne, na'am.
Yawa, za ka zauna kai da investor ɗinka ku yi tsara plan, misali ya baka 100K kai managing, ka gane?
Na'am.
So sai ku yi tsari bayan ka yi mai bayanin yadda trading ɗin yake, akwai risk, akwai waye waye, ka gane?
Na'am.
To sai ku yi planning cewar za a iya samun lose. So lose ɗin za ku sa shi misali ba zai yi sama da 20% na kuɗin da ya baka ba, ka gane?
Gaskiya ne, na'am.
Misali a ce 20,000 kenan a 100,000, haka ne?
Exactly, na'am.
To saboda risk ɗin da market take da shi, dole ne in za ka karɓi kuɗin wani kai trading ya zama based on plan za a ce, ko based on Based on sharaɗi, eh, so shi ne.
Sharaɗi, na'am. Gaskiya ne, muna godiya sosai. Sannan
Shine zai zama ma defense, ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda market ɗin shegiya ce. Dan akwai wani, kana ji ko?
Na'am.
Akwai wani kwanaki da ya mun complaining Exness ta bashi matsala.
Subhanallah.
Idan ana news, idan ya shiga trading, sai ka ga SL ɗin, amma gaba ɗaya SL ɗin ba ta da amfani.
Subhanallah. Amma wuce ta an
To ka ga irin haka ta faru ga kuɗi kuma wanda ba naka ba, ka ga akwai matsala.
Akwai matsala sosai, akwai matsala sosai. Sannan tambaya ta biyu, shin kamar yadda ka rubuta wannan littafin domin ba da gudunmawa ga traders na Arewa, shin akwai wani
Eh, kuma da inspiring ɗin wasu wanda duk wake da wani skill ya yi ƙoƙari ya rubuta ba.
Insha Allah, insha Allah. Shin kana da wani social media handles haka dai kamar Facebook, a WhatsApp, ko kuma dai wasu guruka da kake ci gaba da bada gudunmawa ta ilimi?
Eh, ina Twitter, ba na active sosai, amma dai ina Twitter, ina ɗan yin posting. Ko yanzu in ka duba zaka ga na ɗan yi tweet haka wanda suke masu ma ɓangaren psychology ne haka.
Eh, gaskiya ne, exactly.
Sannan kuma Facebook ma ina nan a Facebook @ZaharaddinNuruddin.
Gaskiya ne, so masha Allah. Sa'annan tambaya ta
And then idan aka turo ma littafin, a cikin littafin a ƙarshe akwai handle ɗina na Instagram.
Na'am.
So shi ma a handle ɗina na Instagram, in ka shiga ma, ko da baka da littafin, in ka shiga Instagram kai searching @sazeto, in ka sa sa ɗin sai ka sa underscore ka sa zeto. So account ɗina, za ka ga account ɗin nawa. In ka ga account ɗin nawa, in ka duba highlight,
Eh, na'am.
za ka ga inda na sa my book.
So masha Allah, masha Allah.
So a my book akwai gurin da yake akwai link wanda yake da WhatsApp number nawa a ciki.
Na'am.
So idan mutum yana so su magana ko ta can ne, sai a tura mai littafin. Dai free ne dai littafin, ba wai na siyarwa ba ne ba.
Yawwa, masha Allah. So dama ina ga tambayar da ɗanyen.
Ɗazu mun haɗu da wani trader a Ushaz, maybe kun san shi.
Eh, na mun san shi, mun san shi.
Yawwa, muke magana akan littafin Mark Douglas. Nake ce mai yanzu fa littafin nan shekarar shi 23 da rubuta, amma yadda ka san yanzu ya rubuta shi.
Subhanallah, to ai.
Yake ce min to ai, yake ce min akwai wani abokinsa da ya siyo shi a America 30,000 da ko nawa ne, har yanzu ka ji tsadar da yake yi.
Subhanallah, to ai an zuba ilimi.
Saboda abubuwan da ya kunsa, to shine.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To daman tambayar da zan yi ta ƙarshe. Tambayar da zan yi ta ƙarshe kenan, a taya mutum zai samu littafin, kuma ka amsa tambayar. To masha Allah, muna godiya da irin wannan gudunmawa.
Yawwa, ina godiya.
Da ke ɗaukan.
Yawwa, sai mai question na gaba. Host, idan yana kusa, mai question na gaba, in yana da tambaya sai ya tambaya. Host ɗin ina ga ko baya kusa, na ga mic ɗin shi dai a kashe. So idan yana ji na, wanda yake da question sai ya reacting, shi kuma zai yi approve ɗin mutum insha Allah. Gidan ya tara baƙi da yawa gaskiya. Akwai yawa ga Imhali nan, na ga yayi reacting, yana so ya magana. So Umar Khan, Oga Umar, idan yana kusa, ga Imhali nan yana so ya magana, sai a bashi mic domin mu ji abin da zai albarkar da zai tofa a cikin event ɗin. Shi ma Imhali, daga waɗanda suka san shi sun san cewa trader ne shi ma, one of the very professional traders da muke da su a arewa, wanda shi amma na ga ya fi ƙarfi ɓangaren synthetic. Yeah, he is very good at synthetic. So shi ma trader ne, and then yana ma abubuwa da dama bayan trading ɗin. So idan host yana jina, ya approving ɗin. So da alama host ko yana kan hanya ne. Gashi nan dai na ga jama'a sai daɗa shigowa suke yi, wasu sun yi late. Wasu sun yi late, amma akwai recording, mutum daga baya zai iya saurara. Duk bayanin da mutum yake son ji, insha Allah zai ji a cikin record ɗin da aka yi, ko ta inda mutum zai samu littafi da sauransu, duka an yi bayani a ciki.
So ga shi na ba wajen mutum shida mic. So duk wanda yake da question, da Allah sai ana yi ɗaya bayan ɗaya, sai ana ɗan jinkirtawa. Zaradin yana sauraro. So wanda zai ba da amsa ne zai bayan kuma ne maza ku to Speedo network ɗinka bai da kyau yanzu.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abdul something.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abu something.
Abdul Zango.
Oga Umar.
Okay, so ina jin ka.
Yawwa, an yi lafiya, ya ayyuka da ƙoƙari?
Lafiya alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Akan na da aka tattauna, amma ɗaya ne mu da ba ma kamar Instagram da
Afuwa, afuwa da Allah, ina zuwa, afuwa da Allah, mutum ɗaya a bashi ya gama bayani, sai ɗayan ya ci gaba, tunda an yi approving ɗin sama da mutum ɗaya ne.
Ok, to yanzu ne dai ina ga kaman muke available.
Okay.
Da Allah, tambayar da nake yi, kana maganan yadda za a samu littafin, to kuma sai ban je ba da yake network issue nake da shi.
Okay, in ka duba Instagram handle ɗina,
Ok.
akwai WhatsApp number na a highlight ɗin Instagram ɗin. Sannan Umar kaiwa magana, in ma Speedo ne, duka suna da littafin, za su yi tura maka.
Ok, to ya gode sosai.
Yawa, in ka duba timeline ɗina na Twitter, za ka ga Instagram handle ɗin.
Ok. To ba mu gode sosai.
Yawwa.
Allah ƙara taimako.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Yawa, ina jin ka, Abu something, ina jin ka.
Yawwa. Abdul Zango ko? Dan na ga mic ɗin biyu buɗe.
Yanzu wa yake magana? Abdul Zango, okay, ina jin ka.
Yawwa. Da na ji magana da kai akan inda za a samu littafin dama, saboda buɗe ba mu da handle na Instagram. To amma tambaya ta dai ta gaba, tunda an ba da amsa wata Allah, wane day times ya kamata mutum ya fi trading a ciki? Saboda kaga mu yanzu ba wani zurfi muka yi a cikin ilimin ba dai, muna ɗan tattaɓukawa ne, muke so a ɗan samu ƙarin ƙarfin gwiwa da za mu dage da abubuwan. Salamu alaikum.
So kowane time, ka gane, kowane, ka san market ɗin tana da session ne guda uku.
Na'am.
So kowane session akwai pairs ɗin da ake trading a session ɗin, wanda suke su ne appropriate pairs wanda suke na session ɗin, ka gane?
Eh.
To kai wani time kake magana, London, New York ko kuma Asia?
Kamar misalin London ɗin da New York, tunda su ne wanda suke haɗuwa waje ɗaya, kuma shine a tsakiyar rana dai mutum zai iya ba tare da ya wannan ba. Dan wani pairs mutum ya kamata ya mai da hankali a kansu?
So shi London, ka san, a taƙaice dai bari in ɗan yi ma bayanin session ɗin yadda suke.
Na'am.
Kowane session, ka gane? Kowane session yana shigowa ne ƙarfe 7 na ita waccan ƙasar, ka gane?
Na'am. Eh.
So ƙarfe 7 na Asia is ƙarfe 10 a Najeriya na dare.
Eh, haka ne tabbas.
Ƙarfe 7 a London is ƙarfe 7 a Najeriya na safe, ka gane?
Eh.
Ƙarfe 7 a New York is ƙarfe 1, sorry, ƙarfe 12 na rana a Najeriya, ka gane?
Na'am, ina ji.
So amma akwai lokacin da ƙarshen shekara wajen, ina ga November, December ne, ana samun awa ɗaya ya ƙaru ɓangaren New York da kuma London, zaka ga time ɗin yana canja, ka gane?
Tabbas yana canja, na taɓa riskan.
To amma ban yi wannan bayanin ba saboda kan ne confusing ɗin mutane, kawai na bar shi a matsayin 12 ne da kuma ƙarfe 7, ka gane?
Eh.
Saboda mutum, misali, tunda ƙaruwa yake, mutum ko da ya shigo market ƙarfe 12 ne, ko da ƙarfe 1 market za a, ko da ƙarfe 1 session zai shigo, kaga ba matsala da yana cikin market ɗin.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Instead of confusing ɗin mutane, ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So pairs ɗin da ya kamata mutum ya riƙa trading a London, kana ji?
Ina ji.
Su ne currency pairs.
Currency pairs.
A currency pairs ɗin ma irin misali GU da GBP JPY, ka gane?
Eh.
Yawa, to currency yawanci sun fi moving a London.
Ƙwarai kuwa, kasuwa ma ta
In aka yi ma maganar London, tun daga ƙarfe 7 kenan har zuwa ƙarfe 12 kenan zuwa New York ya shigo. Zo akwai abin da ake kira da break time, lokacin da market ɗin take tafiya break.
Na'am.
Za ka ga bayan an buɗe session, misali London ƙarfe 7, 8, 9, duk inda 10 take, duk move ɗin da za a yi na London an gama shi, ka gane?
Eh.
Har sai zuwa New York in ya shigo, that is overlap time, ka gane? To shine. So sai kuma pairs ɗin da mutum ya kamata ya trading a New York. So pairs ɗin sun kasu gida biyu.
Na'am.
Akwai ɓangaren stock market, akwai kuma ɓangaren currency ɗin, ka gane?
Na'am.
So idan a ɓangaren stock ne, pairs ɗin da mutum ya kamata ya trading a New York shine irin su Nasdaq da US 30.
Na'am.
Wanda shi stock market ana buɗe shi ne ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 2:30 agogon Najeriya.
Na'am, eh, na taɓa riska wannan shi ma.
Yawwa, to sai shi kuma irin misali su gold, su GU ɗin da sauransu. Idan mutum su zai riƙa trading a New York ɗin, so ya zamana yana market ƙarfe 12 ko kuma ma kafin 12, ya zamana dai an buɗe session ɗin New York da shi, ka gane?
Na'am.
To idan London ne, mutum ya fi focusing akan currency pairs.
Na'am.
Idan kuma New York ne, mutum ya fi focusing akan metals, su gold kenan, da kuma irin su stock market, ka gane?
Na'am.
To shine a taƙaice. Mu je ga mai tambaya na gaba, in kuma kana da wasu tambayar ina sauraron.
Za ta wuce guda ɗaya ba, dan Allah, tunda na kana kamar inkiya da Alkanawi, nake ga mutumin Kano ne ko?
Eh, na yi wannan bayanin tun a farko, maybe baka yi joining ɗinmu da wuri ba.
Ne riska na yi. A ina?
Ok, to ni ni haifaffen Kano.
Samu Samu zo a dinga in shiga class da za a dinga yi min physically ba. Tunda
Gaskiya ne, gaskiya ne, dan kamar ko ka san ni na daɗe gaskiya da daina yin online mentorship.
Eh, wallahi wahala nake sha, an na shiga a class da yawa ne, wallahi wahala nake sha saboda ga abin da za ka yi tambaya.
Duk da dai mu komai a online ɗin muka koye shi ai.
Ai ku ka san kowa da bai.
In banda irin mentorship ɗin da muka yi wajen su Aushazu.
Eh, ka san kowa.
To amma dai gaskiya eh.
Wani sai ga abun in aka mai sau ɗaya ya wuce, wani kuma sai an ta maimaita mai, wani kuma sai ya tambaya sannan an mai ƙarin jawabi zai gane abin da yake faruwa. Yasa nake neman address.
Ok, to no Normal ai, ka samu contact ɗina sai mu magana.
Ta, na gode, na gode. A cikin na yi liking ɗinka ta wannan, zan samu a ciki ko ta Twitter.
Ta ina kai liking ɗina?
Twitter. Na yi following ɗinka.
Ok, ka duba following ɗin, sorry, kai ka duba Twitter ɗin nawa, timeline ɗina.
Na'am.
Akwai handle ɗin Instagram ɗin a nan.
Na'am, shikenan, Allah ya da zan ɗauka.
To idan ka je Instagram ɗin kai searching ɗina zaka ganna, akwai a highlight under my book, akwai number WhatsApp ɗina a ciki.
Ta, na gode, na gode. Allah ya ƙara basira.
Yawwa.
Allah ya saka.
Yawwa, amin, amin. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Guys, kwa da kwa, barkanmu da warhaka. Sorry, ina ta battling da network, ban samu na iya joining ba sai yanzu. So alhamdulillah Kuma beside that, I'm highly committed, wallahi wani uzuri ya zo, yanzu ma ban gida.
Okay, so you are welcome.
To amma dai tunda na yi joining, I have to say something. Wannan littafin Yeah, Speedo ne.
Okay, na ji kamar Speedo ne ko? Okay, you are welcome.
So in a nutshell dai, wannan littafin shine littafi na farko wanda zan ce aka kai ga wallafawa a nan arewa. Mun samu academics into existence, forex academies for more than 8 years akwai su a arewa. To amma dai ba a taɓa wallafa littafi ba. Ina ga a 2020 akwai wanda suka taɓa rubuta littafin Hausa, amma ba nasu bane. Candlestick Bible ne aka
Eh, na san su tabbas, sun fassara Candlestick Bible.
Ya, to ko shi wannan da aka fassara ya taimaka, saboda akwai waɗanda suna da jajircewan wajen koya, amma turanci yana yawa mutane wahala. So a lokacin Candlestick Bible ɗin nan, ban san wanda ya fassara ba, to amma dai gaskiya akwai waɗanda na san sun ji daɗin shi saboda ba su iya karanta na turanci. To kamar dai da muka yi magana da kai, wannan littafin da aka fara yi na Hausa zai zama kamar shimfiɗa. Na tabbata akwai da yawa waɗanda idan sun ga yadda abun yake da impact, su ma za su tsaya, waɗanda suke da experience a cikin kasuwan nan za su tsaya su Rubutu daidai gwargwadon iliminsu da kuma abin da za su yi na contributing to the
Yau ban katse ka ba. Sorry. Sorry, ban katse ka ba. Da kana bayanin duk wanda yake da wani experience zai daɗa shi ma contributing wajen yin rubutun littafi.
Na'am.
Yauwa, so sai na yi bayanin a baya nake cewa ko da mutum ba wai ana magana ɓangaren forex trading. Arewa muna buƙatar rubuce-rubuce da dama. To duk wani wanda yake da wani skill wanda ya san zai taimaki mutane, to ya kamata ya yi rubutu akan shi gaskiya. To ban san me za ka ƙara a kai ba.
Na'am, eh to, tunda anan muna magana specifically related to trading, ina ga a sauran aspect in terms of literature, novels and other aspects akwai rubuce-rubuce da yawa. To amma nan muna magana akan trading specifically. In terms of
Yau dama ina magana ne based on fintech, ba wai ɓangaren irin su novel ba haka.
In terms of IT stuff like that, su ma na ga rubuce-rubuce sosai, even though na Turanci ne. So amma dai kamar yadda muke magana a nan din, akwai traders da yawa waɗanda da yawan mutane ba su sani ba. Akwai wanda they are more than 15 years into wannan industry din, they are not out there, ba a san su ba. To amma na tabbata kamar yadda na fara faɗa, in har ana ganin impact na irin abubuwan, to na tabbata wannan zai gingering ɗin wasu su ma su zo su contributing da iliminsu domin duka kawo ci gaba a yankin namu. So wannan abu ne wanda ya cancanta a jinjina ma, kuma I do recommend ka ci gaba da jajircewa. A haka haka ake samun ci gaba, ba ma ga yankin ka kaɗai ba, yankin kanka da generation ɗin da za su zo. Sai mutum ya tashi from his comfort zone, mutum ya yi abin da wani bai taɓa yi ba, sannan in ya yi kuma ya ƙara tunani ya ne zai improving, ya zai improving kan shi, sannan ya zai improving abin da ya yi a baya. So a haka haka ake samun ci gaba. So wannan abu ne mai kyau. Kuma abu na gaba da zan ce shine, da Allah in an zo ana tambaya, da shi speaker din da wanda yake tambaya din, kamata a ce ana gajarcewa, saboda an yi presentation, I know a lot of mutane suna da tambayoyi da za su. So idan mutum ya zo, wani sa'in zaka ga yana deviating daga kan topic din specifically, ko kuma mutum ba zai je straight to the point ba. So fi sabilillah, in whatsoever type of presentation, akwai abin da yake zama ya cinye lokaci, an shiga time na wasu wanda ya dace su tambaya ba su tambaya ba, ko kuma ya zama cewa su masu sauraron sun zama fed up da abin da ake so. Shi sa all the time ake son abu ya zama short and precise. Ina magana ne ga waɗanda suke tambaya. So mutum ya zo kawai straight to the point based on abin da aka yi presenting, the topic na space ɗin, so wannan sai ya fi ba da productive space ɗin da ake so dama a samu. So wannan dai shine abin da zan faɗa. Kuma speaker, kayi aiki mai kyau. Sannan ga Umar, thanks for the opportunity to speak. To wannan shine abin da zan iya faɗa. Ina busy ne, ba zan iya magana da yawa ba. So na gode.
Ok, masha Allah. Muna godiya. So duba da lokaci, duk da ban san dai ko har yanzu akwai wanda suke da wasu questions ɗin ba. So duk wanda yake maybe da wata question ɗin zai iya indicating, sai host ya ko host ko co-host ya approving ɗinsa. So na ga wani ya yi reacting, ban gane kuma waye ba.
So, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana jina ba?
Eh, ina jin ka.
So, da farko dai muna mika godiya da lokacin ka da ka bamu mai muhimmanci. Muna mika godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin.
So yanzu tambaya na anan. So, kamar mutum yana da mentor, yana ya koyar da shi, so amma akwai abubuwan da ba su ƙarasa kan class ɗin ba. So, amma shi ya kasance yana research, yana da Yana research, yana nemo experience a gurare da yawa sosai, kasance ya ɗan koyi strategy, risk management da abubuwa da yawa. So amma shi mentor ya yi recommending nasu akan cewar kar kowa ya fara trading da live account. So shin mutum zai iya fara ko kuma dai ya bi zancensa shi wancan ɗin?
So abin da ya kamata shine ka bi zancen shi mentor ɗin naka, ka gane? Kana ji na?
Eh, ina ji, ina ji.
Zo dai na yi bayanin a baya, zan daɗa maimaitawa yanzu.
Ina ji, ina ji. Eh,
Akwai maganar da wani gaye yake yi, wani ɗan America, Michael Batnick.
Na'am.
Yake cewa some experience, sorry kai, some lessons have to be experienced to be understand. Ka gane?
Yeah.
Wasu lesson ɗin dole sai an yi experiencing ɗinsu za a fahimce su.
Na'am.
To, duk da cewa mentor ɗinka ya ce ma kakkai trading da live account, kuma ni ma yanzu na baka shawara ka bi maganar da ya yi, amma ina da yaƙinin cewa zai yi wahala ba ka yi against ɗin shawarar da aka baka ba, ka gane?
Na'am.
Saboda psychologically trader a haka yake, ka gane?
Na'am.
So shi ne yake magana. So wasu lessons ɗin dole sai mutum ya experience ɗinsu tukunna zai shiga taitayinsa, ka gane?
Eh, haka ne ka.
So amma dai yanzu gaskiya dai a taƙaice abin da ya kamata shine kar kai trading ɗin live account ɗin har sai ka yi satisfying da yanayin ƙwarewarka a market ɗin, ka gane?
Na'am.
Duk da dai wani lokacin mutum idan real account ne ya fi ɗaukan abin serious.
Of course.
So ɗaukar shi kanshi live account ɗin zaka iya yin depositing idan ka ɗan yi satisfying da yanayin fahimtar ka da market ɗin.
Na'am.
Duk da dai ba wai magana ake ta wani risk management ba da wani strategy da wani waye. Abin da ya fi muhimmanci shine trading plan ɗinka da kuma psychology ɗinka, ka gane?
Na'am.
Duk wani strategy da wani waye, duk wannan duk daga baya ne. Kamar yadda suke cewa trading is 90% psychology, 10% strategy, ka gane?
Na'am.
So duk wanda yake daɗa ma buƙatar ya fahimci yadda psychology ɗin trader yake aiki sosai, ya fahimci market sosai, mutum zai iya duba littafin Trading in the Zone
Na'am.
na Mark Douglas, wani marubuci ne a America. Shi lecturer ne ma, psychology yake koyarwa a wani makaranta a nan America. So littafin ma yanzu ya kai shekara sama da 20 da rubutawa. So mutum zai iya neman ko PDF ko kuma hard copy sai ya karanta, zai daɗa fahimtar yadda psychology ɗin yake sosai da sosai. So next person, in kuma kana da wata tambayar, ina jin.
A babu, shi kenan, na gode, Allah saka da alkhairi.
Yawa, idan akwai wanda zai yi wata tambaya, zai iya reacting sai a yi approving ɗinsa. Zo dai insha Allah ƙarfe 10 ya kamata mu tashi saboda yanayin lokaci. Imhali tun ɗazu yake reacting yana so ya magana, so co-host sai a ba shi dama ya yi magana. He is a very honorable person to be. Ɗaya daga cikin listener da suke a wannan space ɗin. Idan host yana ji na ko co-host?
Yawwa, to ina aka tsaya ne?
Yawwa, Imhali za ka yi approving, tun ɗazu yake reacting yana so ya magana. Yawwa, idan host yana ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku, ya gida, ya aiki?
Yawwa, ka samu shigowa kenan, alhamdulillah.
Wallahi.
Dama abin da zan ce ba wasu abubuwa ba ne masu yawa. Na farko dai kawai saƙon godiya ne da kuma irin ba ƙwarin gwiwa, irin kai supporting ɗin mutum domin samun wata ƙwarin gwiwa wajen yadda ake taimakon mutane a arewa. Wannan abin dama mun daɗe muna ɗauko shi, kuma yanzu abin farin ciki ne ka ga yadda abin yake ta ci gaba. Gaskiya ina mai matuƙar muku godiya da kuma roƙon Allah ya taya, Allah ya ƙara shiga cikin lamarin, abubuwan su ta ci gaba da tafiya. In terms of In terms of sabgar da ka taimaki wani, bayan akwai lada a gurin Allah, kuma ga mutunci, ga zumunci, ga mutum zai ganka da daraja a kowane lokaci.
Amin, amin.
Hope you guys understand.
Yeah.
Yeah. Sai kuma magana ta biyu ita ce, shi wannan littafin an yi shi ne da harshen Hausa ko kuma da Turanci? So ina so ne magana, sai na ga wani already ya yi magana, saboda yanayin sababbin traders da suke, ka gane, saboda na san Umar Khan yana tare da marubuta mahayu wanda za su iya fassara abu based on yadda mutum zai gane. Ka san ko karatun Hausa akwai wani wanda zai karanta ya fahimce shi kai tsaye, akwai kuma wanda zai karanta zai kasa fahimtar shi, ya danganta da yanayin marubucin.
Gaskiya ne. So littafin mun rubuta shi ne da Hausa zan ce generally, amma kuma da ɗan kwai Turanci a ciki, ko a ce kamar Ingausa na kira shi dai gaskiya.
So gaskiya na ji daɗi sosai dama.
Yauwa, so Hausar ta fi yawa.
Ok, shine haka.
Duba da audience ɗin da za su karanta littafin.
So wannan littafin kamar an mai like kamar hard copy ne yadda mutum zai iya mallakar shi, kamar wasu, ka gane, a ce for example a ware shago kaza, kamar a ce a Zoo Road zaka je A1 Popcorn, ko kuma zaka je shago mai lamba kaza zaka sami hard copy na wannan littafin, saboda wanda asan wasu suna wani state, ka gane ai. For example suna wani state amma suna cikin wannan space din, su taya za su samu, ka gane ai?
Yauwa. To saboda taƙaice misali me za a ce mai delivery ɗin shi littafin, misali kamar isarsa ga mutane da yawa. So shi ne ya sa muka yi shi kawai e-book ne.
Yeah, I understand.
Yauwa, e-book ne. So duk inda kake kaga e-book, you can get it and read it.
Tabbas. So akwai wani potential website da aka sa shi yadda mutane za su tafi direct kawai, ina for example kawai su tafi www kaza su ɗauko shi direct ba tare da sun yi reaching wani ba. Kasan sometimes wani zai iya yi wa wani message kafin ya reply ko something like that ko wani abu, amma ya kasance yana specific guri, mutum kawai zai je nan ya je ya ɗauko shi. Ka fahimce?
Yau gaskiya ne, na yi tunanin in sa shi a website ɗina da ke already dama kafin ma na fara trading ni na ɗan yi harkokin network haka, I was a blogger.
Yeah, I understand.
So na so in sa shi a website, so kuma sai na yi tunanin gwara dai na bar shi a in mutum ya yi min magana sai in tura masa. So amma dai duk sanda mutum ya yi magana, insha Allah I am available.
Okay, to ba matsala.
Idan mutum ya duba Instagram handle ɗina zai ga highlights ɗin da na sa my book. So a cikin my book ɗin akwai link ɗin da mutum in ya danna directly mutum zai kai shi ga WhatsApp ɗina, so da ya min magana zan tura masa.
Eh, gaskiya ne, hakan ma yayi sosai.
Yawwa.
So Allah ya ƙara yi da nufi, Allah ya wadatar.
Sannan kuma idan ma mutum a gun su Umar zai karɓa ko Speedo, duka dai suna da kwafi ɗinsa, mutum zai iya karɓa a gun su. Can you hear me? To ina ga mai magana ya sauka. So ko da gurin host da co-host mutum zai iya samun kwafi ɗinsa. Yawwa, lokacin da aka ɗebar wa event ɗin ya zo ƙarshe. So ban sani ba ko host ko co-host akwai Bayanin da za su ƙara. Za mu rufe taro insha Allah saboda yanayi na lokaci. So lokaci ya ƙure gaskiya da yawa. Ina ga ko host ya yi nisa, amma ya lokacin da aka ɗebo shirin ya, sannan kuma akwai wasu abubuwa da dama da mutane ba ma mu kaɗai ba za su yi. Yau host ko co-host wanda yake a kusa, yau akwai co-host ɗin ma, bari mu ga. So yau co-host ya samu matsalar network, ya ce kuma baya kusa, ya yi busy da yawa. So host, in yana ji na, lokacin da ya kamata a rufe space ɗin ya yi, duba da lokaci da kuma wasu abubuwan da dama da mutane za su yi. Na ga har yanzu akwai waɗanda suke shigowa. So duk wanda ya yi joining late, akwai record, insha Allah akwai record wanda za a ajiye, mutum zai iya saurara daga baya. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko tambaya, zai iya yi details ɗin da aka bayar inda za a iya samun shi marubucin littafin ko kuma host da kuma co-host. So ina godiya da haɗin kai da aka bayar gaba ɗaya wajen ziyartar shi space ɗin, da kuma godiya ga duka waɗanda suka yi organizing ɗin event ɗin, da godiya ga duk ma wanda ya zama ya halarci wannan space ɗin. So ina godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.